Billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko a taƙaice, kamar yadda ya wakana ranar Lahadi da ta gabata, aka kona 'yan uwanmu musulmai a garin Igabi. Kusan duk wani wanda yake da imani ya yi tofin alatsi ne, kuma ya jajanta waɗannan mutane, kuma ya yi musu ta'aziyya. Abin da ya sa na zaɓi ɗan wannan takaitaccen lokacin na yi bayani, akwai Malam Idris Abdulaziz wanda ya yi maganganun da ƙwarai da gaske maganganun sun ba mu mamaki, kuma duk wani musulmi na ƙwarai wannan maganganun za su ba shi mamaki. Ko shakka babu, bai kamata a ce malami wanda yake da awon malinta kamar ka ya maganganu irin waɗannan ba, domin sai na fahimci ma kamar kai a matsayinka na malami kamar baka san ma inda aka fahimta ba a wannan matsala din. Wannan matsala din fa ba magana ake yi ta halaccin maulidi ko kuma haramcinsa ba, ba wannan maganan ake yi ba. Ana yin magana ne akan suwa aka kashe, kuma me yasa aka kashe su, me suka yi. Irin wannan kisan da aka yi, ko arna aka wa, mushrikai aka je aka yi musu irin wannan kisa, lallai abu ne na wanda ya kamata duk wanda ya san ciwon kansa ya kamata ya yi magana. Ballantana mutanen nan, aikin da suke yi, kowace irin aƙida ce da kai, bai fidda su daga musulunci ba. Musulmai ne, dole ka bar su a cikin musuluncinsu. Idan kuma za ka yi ikirarin ya halatta a kashe su, to kaga kenan ina jin magana za ta yi kama da kana so ka ce a musulunce ne, a ƙur'ani ne ya tabbatar da haka, ko hadisan Annabi suka tabbatar da sun yi aikin kisa. To in ko za ka faɗi haka, to dole ne ba da ka ne ya kamata a yi wannan bayanin ba. Lallai sai an wa mutane bayani wanda zai gamsar da su, wanda za su yadda cewa waɗannan mutanen arna ne, abinda aka musu ɗinnan hukuncin kisa ne akan su, ya kamata a musu haka tukuna, sannan za a karɓi maganar ka. Amma idan ra'ayi ne yasa ka faɗi wannan, to lallai ka sani abin da ya kamata sai ka sauka daga kan maganar kujerar malinta, sai ka zama ra'ayin kuɗe da sojojin da suka yi kisan, sai ka ce kai ma 'yan uwanka ne sojojin, sun burge ka abin da suka yi, amma ba kai maganar cewa sun aikata bid'a ba. Domin a malamai magabata, dukkanin waɗanda suka rubuta littattafai ake ɗaukar littattafansu a karanta a wannan zamani na yanzu da zamanin baya, ba malamin da yewa mai bid'a hukunci, in ma bid'an ne suka aikata, babu malamin da yewa mai bid'a hukuncin kisa. Amma sai gashi abin mamaki, sai gashi daga bakinka kana musu hukunci irin hukuncin mutanen da ko da suka yi suka bar addini. Bai kamata kai tsaye kai musu wannan hukuncin ba. Idan ma sun yi laifi, a aƙidarka kana ganin cewa ba daidai ba ne, irin maganganun da kai amfani da su ba haka ya kamata kai ba. Domin magana ake ta a yanzu ta an zalunce su, ta kafin su an yi abu wanda yake mai kama da wannan, ko wanda ya fi wannan, ko wanda ya fi wannan. Saboda haka ana ƙoƙari, tunda an yi wannan ya yi muni da yawa, ya za a yi a yi tackling na abun a kawo ƙarshensa? Saboda idan kana yi kirarin a matsayinka kai na mai gyararriyar aƙida ne, mutumin kirki ne kai, abin da aka yi wa 'yan maulidin nan, to kai ma baka tsira ba. Ya kamata kai wannan tunanin. Yanzu ma magana ake, kamar yadda na faɗa maka, ta maulidi halas ne ko haram ba. Magana ake ta me suka yi aka kashe su. Idan baka manta ba, ka yi magana akan addini wanda ka yi magana kan ba a neman taimakon Annabi. Duka waɗanda suke da aƙida irin taka ta abin da ka faɗa suka mara maka baya akan haka. Aka zargi malaman da suka juya maka magana da yin munafunci, na cewa maganar da ka faɗa juya ma ita aka yi, kana nufin ba a neman taimakon Annabi a duniya ba a lahira ba. Amma a lahira kowa na neman ceto na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mutane suka tabbatar da haka kake nufi. Amma sai gashi abin mamaki kuma kai ne a yau kake juya magana irin wacce kai da aka juya maka taka baka ji daɗi ba, sai gashi kuma kai ma kai kake juya magana. Mutanen da suka aikata maulidi sai kake nema ka juya magana su zama kafirai waɗanda suna hukuncin kisa ya rataya a kansu. Ko shakka babu wannan abin mamaki ne. Magana ce wacce bai kamata malami mai da'awan malinta, ko ya fi kowa jahilci inda da'awan malinta yake faɗi wannan ba. Ni ba zan ce maka jahili ba, domin in na tashi yin magana akan wanda yake ikirari ko akan wanda nake ganin malami ne, bana faɗin maganganu irin waɗancan masu kaushi in ce masa jahili kai tsaye. Saboda haka in na ce maka jahili, wataƙila ko gaskiya ce nake so in gaya maka, wanda nake so in na gaya maka ka tsaya ka kalle ta, wataƙila ba za ka kalle ta ba. To saboda haka ni ba zan ce maka jahili ba, Ni na yadda da iliminka, sai dai kurin abin da nake zargin ka da shi, ina zargin ka da me? Ina zargin ka da laifin waɗansu yana so ya shafi waɗanda aka kashe a gurin maulidin nan. Allah subhanahu wata'ala, in baka manta ba, cikin Qur'ani yana cewa: "Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa." Kada jin haushin waɗansu waɗanda suka yi maka ba daidai ba, watakila waɗanda suka haɗa aƙida da waɗannan mutanen, su jawo waɗannan mutanen ka dinga kausasa harshe, ka dinga irin waɗannan maganganu akan su. Ko shakka babu wannan ba daidai ba ne. Saboda haka da wannan muke maka nasiha, ni nake maka nasiha, ya kamata ka kalla, ka duba, ka gyara maganganunka, domin maganganunka totally ba daidai ba ne ba. Ka ɗora su akan mizanin da ba a kai ake tafiya ba a yanzu. Kuma ina shawartar malamai waɗanda suke ƙoƙarin yi wa wannan bawan Allah raddi da su ƙyale shi ma tukunna. Mu ba ta tasa muke yi ba, muna magana ne akan waɗanda suka zalunci waɗancan mutanen. Kar wannan mutumin ya zo ya ɗauke mana hankali daga abin da a yanzu yake damun mu, mu koma kan shi ne za mu koma muna wa raddi, domin ba mu zo kansa ba. Ku jira mu gama da waɗannan da suka yi wannan zalunci, in ya so shi kuma muna nan za mu dawo kansa, ya ba mu dalili da hujjoji waɗanda suka tabbatar da waɗannan mutanen arna ne, ya kamata a yi musu ruwan bama bamai. Wannan shine abin da nake shawartar mutane, ko in ce malamai waɗanda suke sun tumbatsa, sun kai sun kawo, kar su saurare shi, su manta da shi tukunna, domin shaidan dan aiken shaidan ne, shaidan ne ya aiko shi don ya ɗauki hankalin mutane daga abin da aka yi na zalunci, a koma ana yin magana a kansa. Saboda haka lallai muna shawartar mutane, muna shawartar malamai da ku ƙyale shi tukunna, mi fesin damuwar mu tukunna ta wannan abin da ya faru. Da fatan Allah subhanahu wata'ala, duk mai neman gaskiya Allah ya nuna masa ita, wanda yake kuma yake neman bata, ya Allah muna roƙonka, in dai bata yake siya ma kansa, ya Allah subhanahu wata'ala muna roƙonka, Allah ka bashi a cikin batansa. Da wannan muke addu'a, Allah ya ji kan waɗannan bayan Allah waɗanda suke musulmai a cikinsu, tunda an ce a cikinsu akwai arna waɗanda suka mutu, musulman cikinsu har gobe muna roƙa musu Allah ya sa sun yi shahada, domin Allah muka roƙa, ba mu roƙe ka ba kai, ba mu ce maka mun karanto aya da hadisi muka ce maka tabbas shahidai ba ne. Mu Allah muka ce Allah ya sa shahidai ne. Saboda haka wannan shine abin da za mu iya, kuma wannan shine a matsayin mu na musulmai mu nuna bakin cikin mu akai. Saboda haka da wannan muke cewa lalle ko irin masu irin tunanin ka su shiga ta.